Shirin da kan zo mai saurare daga nan tashar Rediyo Najeriya Pride FM Gusau. Kamar da aka sani, wannan shiri mukan taɓo batutuwa daban-daban waɗanda suka shafi siyasa, tattalin arziki, tsaro, al'amuran yau da kullum da kuma ranaku waɗanda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware domin tattaunawa. Nasiru Musa Adabka ke muku sallama a cikin wannan shiri na yau, da fatar an waye gari lahiya. Alherin da ke cikin wannan rana Allah ya sada mu da shi. A ga sai haka kuma sai mu ci Allah ya kawo mana tsaro, kwanciyar hankali a cikin wannan jiha tamu ta Zamfara. Kamar dai kuka sani, mukan kawo maudu'ai kala daban-daban waɗanda muke tattaunawa domin ƙaruwar juna. A yau ma cikin iyawa Allah mun kawo irin wannan maudu'i, wanda a yau za mu tattauna akan alfanu da rashin alfanun zaurukan yanar gizo, wato social media. A yau mun gayyato baƙi masana akan wannan ɓangare waɗanda za mu tattauna tare da su. Daga ciki akwai Abdulmalik Sa'idu Mai Biredi Gusau, shugaban rukunin Mai Biredi a TV, tashar da ke a wato kafar sada zumunta ta yanar gizo-gizo. Abdulmalik, muna maka barka da zuwa a cikin wannan shiri na Ya Muka Kwana.
To, ina maka da miliyoyin masu sauraron mu barka da wannan safiya.
Haka zalika muna tare da Rufa'i Yubi Gusau, wanda shi ma wani mai amfani ne da wannan kafa ta yanar gizo. Muna maka barka da zuwa.
Ina yi ma dukkanin al'umma, ɗaukacin al'umma barka da sauraro.
To masha Allahu, mai saurare, idan aka yi la'akari da kafofin sada zumunta na zamani, an ƙirƙira su ne domin isar da saƙo da kuma haɗa hulɗa tsakanin al'umma, haɗi da musanyar ra'ayi ko kuma bayanai akan ra'ayoyi mabambanta. Akwai zaurukan sada zumunta bila adadin a cikin yanar gizo waɗanda suka yi fice. Daga cikinsu akwai YouTube, akwai kuma Facebook, akwai WhatsApp, akwai Twitter, akwai Instagram, akwai TikTok, Snapchat, Telegram da dai sauran kafofin yaɗa labarai ko kuma kafofin sada zumunta waɗanda ga sunan da yawa a cikin social media. Dukkanin waɗannan kafofin sadarwa na yanar gizo suke ba da dama domin ƙulla abota tsakaninmu ko kuma tsakanin al'umma, ba ruwansu da yanki ko ƙabila ko kuma launin fata. Dalilin waɗannan kafofi na sadar da zumunta, an ƙulla su ne domin wato ba al'ummar duniya dama don ƙulla abota. Wasu a nan suke samun abokai, wasu kuma su yi aure, wasu kuma an yaudare su a social media, wasu an damfare su, wasu kuma social media takan sa su dariya, wasu kuma kuka suke yi a social media da sauran al'amura daban-daban. A taƙaice dai, waɗannan kafofi na sada zumunta sun sa wasu sun zama masahuran masu kuɗi, wasu kuma suna ƙunar data ba su san me za su yi da ita ba. A social media za ka ga mutum yana riƙe da ita sai ka ji ya ɓarke da dariya, wani kuma za ka ji yana tsoki, wani ma har ya haɗa da kuka. Duk dai yana cikin farin ciki ko baƙin cikin wannan kafa ta social media. Duk da ƙoƙari da masu waɗannan kafofi ke yi don daƙile abubuwan baɗala da kuma damfarar al'umma, amma wasu kafofi abin ya fi ƙarfinsu domin aikin masu kutse da sabbin dabaru da suke amfani da su domin kutse a wannan social media ɗin. So da yawa za ka ga al'amura musamman na baɗala waɗanda ake azawa, waɗanda wannan wasu ƙasashe suna ƙoƙarin daƙile waɗannan abubuwa, wasu kuma za ka ga sun bi ƙasarsu buɗe, waɗannan abubuwa suna ta tafiya. Shin ya za a yi a shawo kan matsaloli da ke faruwa a social media? Menene alfanun social media? Menene rashin alfanun social media? Kamar da kuka ji, shine za mu tattauna a yau da waɗannan baƙi namu. Don haka bari in fara da Abdulmalik Mai Biredi tashar Bagu Gusau. Duk da yake yanzu ya bar tashar Bagu.
Shugaban kamfani.
Shugaban kamfanin Mai Biredi TV. Menene kafar social media a taƙaice? Idan aka ce kafar sada zumunta, me ake nufi?
To, idan aka ce kafafen sada zumunta, to wasu manhajoji ne wadda wasu mutane masu fasahohi akan abin da ya shahi a harkar kimiyya da ƙere-ƙere suka yi ƙoƙarin sana'antawa kuma su samar da su a duniyar gizo. Waɗannan manhajoji waɗanda kamar yadda ka faɗa da farko sun haɗa da irin su Facebook, WhatsApp, YouTube, Instagram, Twitter, Snapchat da TikTok Da dai sauransu.
da sauransu. Don abin da yawa mutuwa ta je kasuwa.
Mutuwa ta shiga kasuwa. To kusan babban abin da sai aka ce masu kafafen sada zumunta shine saboda suna haɗa mutane na wannan ƙasa da waccan ƙasa, wannan nafiya da waccan nafiya, wannan gari da wancan gari, wannan ƙabila da waccan ƙabila, wannan jinsi da wannan jinsi. Wanda wasu da dama ba a taɓa haɗuwa da juna ba, amma sanadiyyar social media za a fahimci juna, a san juna, har wata mu'amala ta kasance tsakani, har a kai ga an ci wata nasara ta rayuwa. To shi yasa aka ce Ai in ka kula menene ita ba matsalar ta ko illar ta ba.
Ko kuma an samu akasin haka. To mutai.
To a wannan a taƙaice shine ita ce social media.
Manufa.
Kuma ita wannan social media akan yi abubuwa da dama a cikinta. Waya Allah wasu sukan shigo social media da sunan shi kan shi sada zumuncin kawai. Wasu kuma sukan shigo ne da niyyar kawai su samu labaran duniya. Wasu kuma sukan shigo ne domin su aza labaran al'umma su gani. Wasu kuma sukan shiga social media ne da sunan kasuwanci kawai. Wasu kuma sukan shiga social media ɗin da sunan su samu masoya kawai. Wasu kuma sukan shiga social media domin tallata hajojinsu, waya Allah haja wadda za ka sayi in sayan maka, ko kuma haja ta wata manufa da suke da ita domin yayata ta ga al'ummar duniya su fahimci wannan abun nasu, su bi su, ma'ana su samu goya baya ga wannan ƙila wata aƙida ce ko wani addini ne ko kuma abun da ya shahi ƙila wata manufa ta siyasa ko wata manufa ta rayuwa, ko kuma ƙila yaƙi ko kuma faɗakarwa akan ƙila wani abun da bai dace ko kuma abun da ya dace.
Followers.
Ita kuma ɓangaren kasuwancin, wasu kuma sukan yi kasuwancin ne waya Allah ta in aza in sayan maka ka sayi, ko kuma ƙila a ce ƙila ni labari ne zan je in aza a social media ɗin in sayar. Kuma dukkan wanda suka ƙirƙira waɗannan manhajojin akwai hanyoyin da suka bi suna samun kuɗaɗe ta wannan kafafen sada zumunta da suka ƙirƙira. Haka zalika su ma masu amfani da su akwai wanda suke samun kuɗaɗe ta hanyar wasu kuma sai dai su yi amfani da ita domin su ƙoni data su su sha labaransu da sauran manufansu.
Eh, su faɗi abin da ra'ayinsu ya ba su. To mun ji menene kafar social media, to kuma ka ɗan ɗauko tambaya ta biyu na so in ma nau'ukan waɗannan social media ɗin. Ka ɗauko irin akwai nau'ukan su daban-daban. Akwai kace irin su Facebook, Twitter da sauransu. To bari mu gwama da wagga tambaya. Waɗannan nau'ukan za ka ga wasu sun tafi akan cewa misali za a ce ma abota za a yi. Wasu kuma za a ce bi za a yi. Kamar akwai masu friends, akwai masu followers.
Na sani.
To menene bambancin friends?
Subscribing.
Yawwa, to ya bambanci yake?
Yawa. To abin da ka fara misali mun ka dibi shi ita manhajar Facebook. A kasance ita ta girma kusan in ce a duniya. To ita in ka kula shi turawa aka yi a nemi abun abokantaka. Idan ƙila kana so mutum ya zama abokinka sai ka yi adding ɗi ne as your friend. Ma'ana ka nemi ya zama abokinka. In ya yarda yawa, yawa.
Za ka tura mai da saƙon cewa kana son ya zama abokinka.
Akwai maɓalli wanda za ka danna, wanda in ka danna shi za a tura mai cewa an turo ma friend request. In kana so sai ka diba mutum ka story ɗin, in ka yarda ya zama abokinka sai ka danna maɓalli cewa ka yi accepted ɗi shi kenan kun zama abokai. Akwai irin ita wani shafin manhajar YouTube. Ita ba abokantaka aka yi ba, ko in ce ba tura mutum aka yi ce ina so ya zama aboki ba, mutum ya amince ba. Ita ko ka so ko ka so, idan mutum na son ka kawai subscribing ɗinka zai yi. Ya bi ka ya ce na yarda da wani.
Ko ka
Duk da bari mu ɗan tsaya ga Facebook da shi ma in ka so in baka so ba akwai za a mutum ya bi ka. Shi abokantaka kana iya dama ka tura mutum friend request sai ya accepted ɗinka na ya yarda kuna abokantaka kuma kana cikin jerin abokai ne. Baya ga shi akwai liking. Idan kana wai following shi ma Facebook ɗin ana following ɗinka kuma ana iya like abu. To idan mutum ƙila abokai ne sun cika ko kuma ka tura mutum friend request bai ansa ba, to kana iya kai following ɗi ne, duk abun da yake rubuta a duniya za ka rinƙa gani. Duk abun da yake saiwa za ka gani. Sai dai kai abun da ka kai abba zai gani ba. Shi a disadvantage ɗin following ɗin mutum za ka yi a Facebook. Amma da zarar ka tura friend request to in dai ya anshe ka, to duk abun da ka aza online zai gani, duk abun da ya aza za ka gani. Ɓangaren Facebook annan ne.
Shi ko ɓangaren YouTube shi ba a tura mutum friend request. Sai dai in ka ga mutum abubuwan da yake azawa sun ma, sai ka ɗora mai, sai ka yi subscribing ɗinai. Ma'ana ka yarda duk abun da ya aza za ka rinƙa gani. To shi ma wannan ne ba shi zai rinƙa ganin abun da kake ɗora ba. A'a, kai da ka nemi kana son ka rinƙa ganin abu ne, kai za ka rinƙa gani kawai. Asali ma ita wannan manhajar akwai waɗanda adda account, akwai waɗanda ba su da account. Ma'ana tunda duk manhaja ce wadda kamfanin Google wa Gmail, in kana Gmail za ka buɗe, to duk wanda adda Gmail to yana iya subscribing ɗin wani, ma'ana yana so ya ga abubuwan da ka azawa. Amma kuma kai idan ba ka shiga wani ɓalli ka rubuta kana son ka yi opening ɗin YouTube ba, to ba ka iya aza wani abu, kuma ba a iya ganin kai abun da haka azawa. Dama dai ba ka azawa.
Ma'ana dai babu tilas.
Babu tilas. Iyaka dai kai ka rinƙa bin mutane kawai. To sai kuma abin da ya shafi shi kuma ita kuma manhajar Twitter. Ita ma Twitter abin da aka yi, following aka yi. Ana following, in kana son mutum sosai ka danna cewa to na yarda zan bi wane. Haka haka ita ma abin da ya shafi manhajar TikTok duk irin haka ake idan Da Instagram duk da sauransu.
TikTok. Da Instagram.
Duk haka tsarin su yake.
To bari mu dawo ga abin da ya shafi wannan friends ɗin, tunda dai kada mu wuce wurin. So da yawa za ka ga in ka lura da account haka ko kuma rumbun sirri na kowane wanda ke amfani da wannan. In ka lura da ɓangaren Turawa, za ka ga ba su da abokai da yawa. Ma'ana watakila duk wanda haka sun yarda su an sa matsayin aboki, za ka ga ƙila sun yi story ɗin shi ko kuma sun karance shi ko ɗan uwansu ko wani abun ga. To me yasa su suke haka nan, amma sai ga munan har gasa ake yi ta yin abokai?
To, a gaskiya I'm sorry. Mu mutanenmu a gaskiya suna da sakaci wasu daga cikinsu kan abin da ya shahi harka sirri da kuma abin da ya shahi harka ƙila taka tsantsan. Domin za ka ga wasu ƙasashe wani bai ma yadda ya buɗe account ɗin da suna ne ba. Sannan mu ne yana ma cikin abun da kusa wani competition ne aka yi mutum ya tara yawan mabiya. Misali ko munan farko da an ka fara, duk wanda ya turo mana friend request za ka ga karɓa muka yi. Saboda ba mu san ƙila akwai wasu illoli ba wanda idan ƙila ka karɓi wani wanda bai dace ƙila ka karɓe shi ba. To kowa karɓa muka yi. Wani kuma za ka ga yana son ma a ce ya tara mabiya da yawa. To za ka ga kuma bai san akwai waɗanda suna da alfanu ka zauna da su ba, akwai waɗanda ba su da alfanu ba. To don haka a dai shawarce duk wanda ya turo maka alamar yana so ya zama abokinka, tunda a Facebook kana da dama na ka karɓa ko ka karɓa. To ka diba, ka bi profile ɗinai, me wa'annan irin hotuna ya sa, shin ya cancanta aƙida ku ta yi guda da shi, ma'ana aƙida ta rayuwa ko kuma al'adar ku, ko kuma ƙila wanga ma shin ya cancanta ya zamanto cikin irin abokan da zai zamanto a cikin layin abokaina, to sai ka karɓa. In kuma haka bai cancanta ba, sai ka yi rejecting ko kuma ka ƙyale shi haka nan ya ta yawo ne. Domin gaskiya akwai waɗanda suna shigowa kafan ne ba don komi ba sai don su yi wata aika-aika, kuma idan ba a yi hattara ba kuma sukan ci nasarori ƙwarai da gaske a dukkanin kafafen sada zumunta ɗin, ba wai Facebook ko YouTube ko Instagram ko kuma WhatsApp kawai ba.
Haka. To bari in koma wurin Rufa'i Balayu Ambi Gusau. Rufa'i, bari mu je ga gundarin maudu'in amfani na wannan kafa yaɗa labarai, kafar yaɗa zumunta ta social media. Menene kake gani a matsayin alfanu ga al'umma na ita wannan kafa ɗin?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Duk da yake cewa ni dai nan na zauna daɗi ɗaya ƙume ni. Domin ina ƙarin ilimi ga abokina Abdulmalik Sa'idu Mai Biredi akan wa'in abubuwan ma da ban sani ba ya ƙara min sani. Alfanun wannan kafa ta social media abu ne kawai da Abdulmalik Sa'idu Mai Biredi ya yi magana cewa yanda ka ɗauki abu haka ya zo maka. Lura da cewa lokacin da muka shigo a cikin wannan kafa ta social media, abun da muka fara dibawa ya burge mu ban mancewa, ai lokacin da cewa dukkanin waɗanda awarenmu wanda muka ɗauko 'yan banawa na social media a lokacin wanda na san kai ba a rabka kana ciki, za ga cewa duk mun tare a dandalin Mai Biredi.
Wanda cewa mun canye Mai Biredi, mun yi abubuwa, mun yi komi tare. Babu abin da ba mu yi na ƙuriciya ba tare, saboda mene? Ga lokacin muna gani ne wani mashahuri wanda ya hi mu ƙwarewa a kanta. Alhamdulillah, ka san an ce sai hali ya daidai akan yi abuta. A wannan abun ya sa, saboda muna maƙale muna tare, in ka duba dukkanin waɗanda an kai wannan zamani ɗin da su ba, saboda hali ya daidai ga wannan hulɗa, an zan 'yan uwa, an zan abokanai, mun yi aure lokaci guda, kuma wasu sun mallaki gidaje lokaci guda, kan nan ci gaban mu kuma ya zo lokaci guda. Kaga wannan cewa an ce sai hali daidai akan yi abuta. To in ka diba yana ɗaya daga cikin amfanun ta, kamar da ɗan yo sharhi a cikin shi akwai abuta. Wanda a da ba abin da zai kawo ni FM, ba abin da zai sa in ga Adabka, ba abin da zai sa in hulɗa da mutum. Amma yanzu ba wai shi ba, dukkanin wanda kake hulɗa da shi wancan lokaci, saboda ana hulɗa tsalkakakka, kuma ka yarda ban iya ba wane zai koya min. Kan nan ka yarda da cewa in na yi abin da bai dace ba, za ka ji mutum na ɗaga, Abdulmalik rubutun nan da ka yi, ko Ukasha rubutun nan da ka yi, ko wane rubutun nan da ka yi. A'a, ɗauke shi. Ko mutum zai yarda bai iya ba zai ɗebe shi. To kaga wannan an ci gaba gaba ɗaya. Kan yana daga cikin alfanun ta alaƙa da wasu mutane waɗanda ƙimarka da iliminka da rayuwarka baka kai kai hulɗa da su ba. A da mun san cewa in za ka ga wani babban mutum sai ka tsaya da doka da gidansa da komai. Amma yanzu za ka ga cewa idan wani babban mutum za ka yi hulɗa da shi ta nan cikin social media, za ka yi magana da shi zai saurare ka. Ko da kawai ana ganin bai social media, amma kai ya yarda da abin da kake rubuta da kalamanka da ɗabi'unka, to zai yi hulɗa da kai. Ƙila ma ana wani biki ne, za ka ji ya ce, "Buɗe ma wane," kan nan wane ɗin nan zai dawo da shi haya ta kusa gare shi, kan nan zai mutunta sa. Yana daga cikin alfanun ta cewa yanzu babu roƙo. Babu roƙo a social media, daidai ɗabi'unka, daidai halayyarka. Ga social media idan ka zamanto cewa kana yin rubutu mai kyau, rubutu tsarkakakke, to za ka ga cewa dukkanin inda za a je, za ka yi hulɗa, wani abu zai same ka, za ka ji wani babba ya kira ka, ya ce maka sunana wane kaza da kaza da kaza da kaza, turo account number ɗinka ko kuma yi kaza ko kuma je wajen wane kai kaza, na ga wani abu ya same ka, ko ya jajanta maka. Kaga yana ɗaya daga cikin cewa alaƙa ta kyawawan ɗabi'u ta cikin social. A cikin wannan amfanin social media, ban mancewa a sama da mutum 50 a cikin social media ɗin ga misali ni na yi masu sanadi. Ko in ce mun masu sanadi yau sun gama karatunsu na diploma. Wasu ba su da karatu suna social media ana tare da mu, za a ce wane mun samu damar cewa muna da waiver, za a je a yi karatu kaza free haka ƙari iyaka ka ɗauki jakarka ka je. To yana da kyau a ce ka ɗauko ka yi hankuri ka zo ka yi. Za ka ga na waje wajen Abdulmalik Mai Biredi misali za mu zauna a tattauna a yi shawarwari, za ka ga cewa mun ɗauko abu mai kyau wanda cewa ya amfani mutane. Misali ba zan manta ba, zan baka a cikin alfanun ta wanda ba zan manta a baya ba. Akwai ƙungiyar da muka haɗa a lokacin da ake ce ma a yanzu matasan Zamfara Tsakiya ko, wanda cewa a cikin wannan ƙungiya ɗin abubuwan da mun kai na alfanu za ka diba cewa akwai makabartu da yawa waɗanda cikin wannan ƙungiya an ka sa masu sola. Ban mancewa akwai a lokacin da aka samu matsalar tarzoma a Ɗan Sanƙarau, wanda cewa duk gaba ɗaya a jiha ta ruɗe, musamman a Gusau. A Gusau. Alhamdulillah, a cikin wannan abun gaɗin, a nan cikin social media ɗin kyakkyawan ɗabi'u mun kai hanyar da an ka samu magani wanda cewa sama da maganin miliyan 3 a lokacin aka sai kuma aka je an ka raba sa. Wanda cewa har yanzu ba za mu manta da irin wannan abu. To kaga cikin alfanunta, kannan a cikin alfanunta yau cikin mu wasu sun yi gidaje, wasu sun yi motoci, wasu sun je sun yi BSc nasu, wasu sun je sun yi karatu. Amma saɓanin yanda suke ɗauka. To a amfanin social media yana da yawa, kamar da Malam Abdulmalik Mai Biredi, shugaban kamfanin Mai Biredi TV, ya ɗan yi tsokaci. Dan na aza zai ma buɗe shi, sai in kwanta in huta. Sai ya buɗe shi akan amfanin social media. Kannan a cikin amfanin ganin social media, wani nan ya biɗi matar shi ta yi aure. Wani ma a cikin amfanin social media yana cikin yin karatun digiri ɗin shi ta social media ɗin wa. Ya buga, ya buga da shawarwari da komai. Maybe wani ya ce mai baka da BSc. Ya hanzarta je jami'a yi. Yana ciki nan ya samu mata ta a jami'a, ita ma tana yin BSc. Yanzu yana nan yana da BSc, mata ta kuma tana da BSc. Kaga kan nan duk in mun ka zo muna wajen abu ya tashi, za ga mata ta ta ɗauke mu abokananta, abokan hulɗoɗi mu'amala da iyalanmu. Amfanu ne na social media. Kan nan ka diba duk wanda ya ɗauki social media hanyar sana'a, hanyar isar da kai da wayar da kai, yau ta amfane shi. A watan azumi za ga cewa dukkanin inda malamai ke wa'azi, za ga ana ɗauko su ta social media. Duk inda malami ke wa'azi. Kan nan in ka diba cewa a hulɗoɗin samun aiki ta gefen social media an samu aiki da yawa. An yi hulɗoɗi, an zan 'yan uwa na amana a cikin social media. Yau zan iya kiran ka, ka bani shawara.
Ka yi komi duk cikin amfanin ta ne. To amma kuma haɗarinta in an ka kawo gare shi, shi sai Abdulmalik Sa'idu ya ɗan fara ɗan bubbuɗawa. In nan ce in ci gaba abubuwan yawa za su ta tayi, amma dai na yi daidai da fahimtar 'yan Zamfara, daidai fahimtar 'yan Gusau, daidai da fahimtar users na social media a Zamfara.
To, a gaida Rufa'i Bala UMB Gusau da wannan ƙarin haske dangane da amfani ko kuma alfanun social media ga al'umma. Mai saurare, kar ka manta kana ta tashar Rediyo Najeriya Pride FM akan mita 300.5 kan zangon FM a cikin shirin Yamma Kwana, inda a yau muke tattaunawa akan alfanu da kuma rashin alfanun zaurukan yanar gizo, wato social media. Kuma muna tattaunawa tare da Abdulmalik Sa'idu Mai Biredi tashar Bagu Gusau da kuma Rufa'i Bala UMB Gusau. To, bari mu je ga kaji bayanin da ya faru na amfani na social media ga al'umma. Da kuma bari in ƙara ma bayan wannan amfani, na san ƙila za ka ɗan ci wani abu, sai kuma ka ɗora da nasarori da ake samu a social media.
To, a amfani na social media da rashin amfani na social media, to idan an kalle su kusan abubuwa ne masu matuƙar faɗi waɗanda in za a buɗe su to awa guda ba ta isa a faɗi amfanin social media kawai. To uwa uba illolinta. Kusan dukkanin abubuwan duniya, duk abin da aka ce ga yana da amfani, sai an samu yana da rashin amfani. To ɗaya daga cikin amfanin social media, kamar yadda na faɗa, na farko sada zumunta. Na biyu kuma a neman kuɗi. Na uku isar da saƙo nan take kuma cikin lokaci. Waɗannan su ne manya-manyan amfanin social media. Samun kuɗi kuma kuɗin nau'i-nau'i kamar yadda na faɗa ɗazu. Akwai waɗanda za ka kana da haja ka za ka tallata masu su saye daga wani gari, su ɗauko su kawo maka har inda kake. Waɗannan kusan dukkanin kafafen sada zumunta na zamani babu wadda ba a haka. Sannan na biyu shine hanyoyin da za ka nemi kuɗi ta hanyar shi kamfanin na sada zumunta, ko in ce manhajar, su biya ka kansu. Kamar misali kamfanin YouTube. Idan ka zamanto kana iya yin bidiyo mai inganci wanda zai al'umma za su buƙata, to in ka aza a kamfani a YouTube, to za su rinƙa biyan ka da dalolin Amurka. Da su directly za ku rinƙa hulɗa da su, duk wata za su rinƙa biyan ka. Haka zalika shi ma manhajar Facebook. Su ma idan kana yin bidiyo masu inganci, su ma za su rinƙa biyan ka da dalolin Amurka. Haka abin da ya shahi shi ma a Instagram da TikTok akwai hanyoyin da aka bi su ma ana samun kuɗaɗen. Wai Allah a wanda ɗaya abban da tabbaci a kai nai, ko in ce babu, ba a ma dai biya shi WhatsApp. Shi WhatsApp ba a biya, ba a biya ne shi WhatsApp. To wannan ɓangaren annan alfanu annan ne. Na haɗu maka abin da ya haka zan tsaya takaitawa kenan. Shi kuma illolan
Ai kamin mu kai ga illolin, akwai nasarori da ake samu a social media.
To ai nasarori yanzu misali bari in fara baka misali da munan karon karon kanmu. Kaga ɓangaren sada zumunta. Ni ta hanyar social media na auri matata.
Kaga misalin ma da misalin ma da
Eh, na farko Yawa.
To ai kakkaucewa ne wajen.
Rufa'i ke
Sannan again nasarori, bari in fara da akan kaina. Social media ta taimaka min ƙara SSCE ɗita. Wagga secondary school ta taimaka min.
Wai kana nan tun kamin ka gama secondary school ke?
Tun ina JSS, tun ina zuwa kafi ana koro Yawa.
Ai tun hoto ne bai da
To tun lokacin. Sannan ta taimaka min ni je NCE tun daga free NCE har ni ƙara NCE ta ɓangarora da dama. Sannan ta taimaka min ma in samu courage na in wuce in yi digiri. Har ni na ƙare, har ni je hidimar ƙasa ni kammala, kuma har ni koma Audu Gusau Polytechnic na yi diploma ta aikin jarida, duk nan ta taimaka min. To ina nuhin na ce da ni ne saboda akwai mutane da yawa da kuma duk ta masu haka ta social media ɗin. To sannan ne nasarorin kuma again kusan in ce in riƙa kuɗi masu yawa duniya a sanadiyar social media na fara. Kuma duk kuɗin da na riƙa a sanadiyar social media, ina ganin babu guda da wani ɗauka yayi wani ɗauka ya bani, a'a. Ƙila tallace za a bani in yi talla a social media in samu wasu ababe. Domin tun 2000 ina ganin 16, 17 na fara kasuwanci da wani kamfani da ke ƙasar China wanda muna sai da kayayyaki daga China, bai taɓa ganin ba, mu taɓa gani ba.
Ya turo mana kaya, mata da maza masu so muna tallata online, in suna gani su sayi, su turo mana kuɗi mu tura masu kayayyaki. To daga baya ko mun ka zo mun ka fara hulɗar YouTube, wadda ita alhamdulillah ƙwarai da gaske, domin da ita muke ci, da ita muke sha, da ita muke sutura. Kuma duk wani kusa in ce a yanzu 80% na nasarorinmu na rayuwa da harkar hulɗar YouTube wadda kamfanin YouTube ka biya mu, da ita muke samun kuɗaɗe. To kaga kuma ni ina haɗu maka ga akwai miliyoyin mu, ko in ce dubban matasa a arewacin Najeriya wadda suke cin abinci da hanyar YouTube ɗin. Ɗibe mata na cikin gida waɗanda ke sana'a da kasuwanci, wadda ko ni madam ɗita yanzu ne tana kasuwancinta, tana zannanta cikin gida, tana kasuwancinta a WhatsApp tsakaninta da mata wanda in ta ɗauki abu ta aza online, in kina so sai ta sayan maki da sauransu, ba buƙatar ta samu yaro ɗan aiki wanda za ta rinƙa ba yana zuwa yana shiga gidaje ba. A'a, duk abin da ka sayawa an sani, ta nan ake gani kuma ta nan ake abun ga. To sannan kaga in ka kuma ɓangaren kuma zumunci again, kai Malam Nasiru Musa Adam ka ban taɓa ganin ka ba, ba mu taɓa haɗuwa da kai ba, duk da ina jin ka a rediyo ta sanadiyar social media ba mun cewa tun ana tugo a muke tare da kai. Malam Rufa'i Bala UMB shi gaba ɗaya a duniya ba ma taɓa jin ko ina ba, ta kafafen sada zumunta mun ka haɗu. Amma yanzu in mutum bai sani ba zai ce mu yan uwa ne.
To shi ne ainihin so in ma duk da yake ba lokaci ko mutane na son su abin nan. Yanzu Abdulmalik, kana akwai wani wanda misali kuka abuta wanda ba ɗan Najeriya ba ta kafafen yaɗa zumunta?
To ma san ya ka ba.
Wanda ba ɗan Najeriya.
Ba ma maganin ba ɗan Najeriya ba, ina faɗi maka shi wannan wanda muka mai muka wannan kasuwancin daga China da shiya ban ma taɓa ganin ne ba. A hannun rantsuwa ta ina ganin sai 2022 ɗin, a no, yes, ending 22 ɗin ga na je Abuja wani abu, shi ma ya dawo ya zo Najeriya wani abu, mun ka haɗu da shi da wurin. Amma ba mu taɓa haɗuwa ba, kuma ina ganin na taɓa san mai da kaya kusan na miliyan 1.700 a cikin wata.
To a gurguje bari mu je ga rashin amfanin ita wannan kafa ta social media da matsalolin ta a cikin al'umma.
To
bari in fara da Rufa'i, tun da kai kila malami ne, kila shi ya ce shi almajiri ne.
A ni almajiri ne.
To.
Kamar yadda yake ta jawabi muna ƙara ilimi, ka san yau topic ɗin shi. Rashin amfanin social media abu ne wanda ya illata matasa da yawa a jihar Zamfara. Lura da cewa wasu feature ɗinsu ma ta lalace a social media. Wasu abubuwa da suke bayyana a nan shine, bayan ɗauko maka daga mata, wanda cewa matsalolin ta yawa ga mata. Yau mace za a tsaye mata da miji a gida, za a tsaye mata, uwayenta su zo a tsaye mata da miji, amma maybe ta babban wayan nan da suke ta chatting da wani wanda hankalinta ya kwanta a kansa, za ta wace aurenta ta bar shi akan social media. Kaga yana ɗaya daga cikin rashin illa. A secondly kuma akwai illoli ta fannin lalatawa tarbiyya ta ainihin ƙananan yara, wanda cewa kusan in ce ita ta hiba da matsala kuma yanzu a harkar rubuce-rubucen siyasa a jihar Zamfara. Wanda cewa za ka ga cewa kai da ka je ka yi digiri, ko da yake kana da iliminka da basirarka, amma za ka ga cewa ɗan ɗanka yana riƙe da social media, za ka isko in ma rubutu ne ya yi ka yi ne shaf shaf, za ka ga ya caɓo maka, ya maka wani mugun kalami a cikin wannan huɗa. Yau ga social media a jihar Zamfara, za ka ko in ce ma ga Najeriya baki ɗaya, za ka isko cewa malamin da yake ya aurar da ma'in nan mutum, yau mutum zai waye gari cewa shi zai masharhi akan gyara akan addini ko wani babban gado ko wani hudda aure. Kaga abu ne wanda ya kawo illoli musamman. Kan nan yau a cikin social media za ga cewa akwai abokaninmu wanda cewa waga social media din ta kai su a gidan yari. Rubutu ne mutum zai zo ya kana cewa a'a, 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 wanda cewa yanzu misali Abdulmalik ya yi magana cewa sai da ya je bancin ya BSc na shi ya yi bauta ƙasa, sai da ya koma Abdu Gusau ya je ya karanci mass communication, wanda cewa ya taimaka masa wajen sanin indirect insult, ya san abubuwan da ya dace da wanda bai dace ba. To za ga cewa a social media namu, mutanenmu na social media, musamman nan a gida da muke jihar Zamfara, kowa ma ya koma dan social media. Shi yasa ga cewa abun ake yi babu ci gaba, wanda cewa da yawa wani idan ka ci mutuncin wani a social media, ka zo ka zazzage wani, ka walakanta shi, za ka isko in ya haɗu da mahaifinka ma za ka ga mahaifinka sai ya duka, ko kuma ya ce ai ga ɗan ɗanka nan wajen, sai dai ka ga an kasa haɗa ido. To kaga yana ɗaya daga cikin abun da ke kawo matsaloli da yawa Musamman a fannin namu ta siyasa. Yanzu na wajen a gidajenmu da muke hulɗa kasuwanci, yau za ka ga cewa mutum yana da shago yana sai da kasuwanci ne. Shagon nan da yake so yana motivating ɗin mutane akan a zo a yi sayayya akan kasuwancinsa. Amma za ka ga sanadiyar social media yau akwai shagon da cewa ko kyauta zai ba da kaya ba ka iya zuwa ka sai kayayyakin nan, saboda cewa a'a ya zazzage ka, yayi abin da bai dace ba akan wannan hulɗa. Kan yau a social media ce a jihar Zamfara za a ga cewa shugabanni ba su da sukuni, ba su da zaman lahiya. Kai dai ba malami ba ne akan hulɗar fannin kaza, amma kuma za ka zo ka ce a'a ka hi malamin ma sani akan ra'ayinka, za ka yi kwanci akan ra'ayinka. Misali na wajen da an ka zo na wajen, ai misali Abdulmalik Sa'idu Mai Biredi, dukkanin wanda zai hau topic da shi ya akan social media ya san cewa zai hau topic da malami ne ya kara mai ilimi. To kaga cewa ba za ta yi ba a ce a dole sai mutum ya hito ya yi nuna cewa a'a shi wawan shi ne ga hulɗa, ko kuma wanda yana iya ja in ja da shi ne akan mai hankali. Idan kullum ya zo ga social media, za ka tsaya ka ga su wane ne za ka yi ma magana. In an yi magana abu, ka yi magana da cewa za ta fassara kai wane ne a cikin hulɗoɗinka. Ala Allah cewa baka san da wa za ka haɗu da shi ba. Nan za ka haɗu da malaminka, za ka haɗu da wanda zai taimaki rayuwarka, za ka haɗu da shugabanka, za ka haɗu da wanda ma zai ɗaura ma aure, za ka haɗu ma da gidan da za ka yi aure. Kowa akwai a cikin wannan hulɗa ɗin. To in ka zamanto cewa a kowane lokaci ba abun da an magana ka illa cin mutunci da zarafi da walakanta mutane, to za ka ga ka tashi tutar babu, ba har a yi social media har ka ƙare baka amfana ba, baka zan da irin su Abdulmalik Sa'idu Mai Biyu da suka zama ba a cikin social media. To shi yasa aka son kullun ka kasance mai zuciya mai kyawu. In za ka yi rubutu, ka yi rubutun da cewa in wata shekara za a maimaita ma rubutu din, ko kuma za a kira ka wani presentation ka yi akan rubutunka, za ka iya defend. Ba zan manta ba, a the last but not the least, akwai lokacin da shekara 3 da na wuce aka kira ni a Dan Fodiyo, wanda cewa ina ganin cewa ga manya manya fososhi ga abubuwa na wajen, aka ce ni zai wani topic akan wani rubutu da ne. Alhamdulillah, wannan abu gadan da nan tashi na presentation din, har award da alheri sai da nan sabo akan wannan abu. Yana cikin award mafi girma da daraja. Kan nan ban mancewa Zamfara an yi wa Zamfara Initiative, wanda cewa ina ganin cewa lokacin da aka an tattace 'yan social media ne masu yin rubutu don ci gaban ƙasa, don ci gaban jiha, don abun ga wanda cewa ina godiya ga Allah ga lokacin akwai Abdulmalik Sa'idu Mai Biyo gashi nan zaune, akwai Khalifa Jafar, akwai Wafa'i, wanda cewa muna zamanto mutane na uku. To ina kira ga mutanenmu da mu zamanto masu tsarkakakken rubutu, masu yi don neman su gane don ci gaban wannan tafiya.
To sannu Rufa'i Bala UMB da fama. Bari mu koma can wurin mai gabatarwa mu domin mu ji waɗannan saƙonni. Idan muka dawo za mu koma ɓangaren shi Abdulmalik Mai Burodi domin mu ji illola da rashin illolanta da ke a rashin amfaninta da ke kallo. Wannan waƙa ta social media. Tashar Rediyo Najeriya Prime FM ke ci gaba da saurari a kan mita 300.5 kan zangon FM a cikin shirinmu na Yamma Kwana. Muna da tattaunawa ne akan alfanu da kuma rashin alfanun zaurukan yanar gizo, wato social media. Yanzu bari mu koma can wurin Abdulmalik Mai Burodi domin mu ji rashin amfani ga al'umma na wannan social media ɗin da kuma matsalolinta.
To alhamdulillah, idan ka ce rashin amfani a da kuma matsalolin social media, to maganar gaskiya abubuwa ne waɗanda suke da matuƙar yawa ƙwarai da gaske. Domin mun ka diba, ɗaya daga cikin rashin amfanin social media shine yaɗa baɗala da kuma tsiraici na maganganun batsa wanda ba su dace ba. Duk da cewa idan mun ka dibi shekarun da na wuce da yanzu, za mu ga cewa an ci gaba kusan kashi 80 cikin 100. Domin in mun ka diba a shekarun baya, a Facebook kana iya sa hotunan batsa da bidiyon batsa, yanzu kuma ba ka sawa. Sun kashe wannan damar. Sannan a YouTube da kana iya sawa, yanzu kuma kowane abu da ya shahi abun batsa ba ka iya sawa, ko da a rubuce, waya Allah a rubuce ko kuma ta hanyar bidiyo ba ka iya sa su. Sannan aƙalla
To a rubuce da kai magana da harshen Nasara ko?
Da har da harshen Hausa. Har da harshen Hausa ƙwarai ko akwai wasu kalmomi ɗaiɗaiku waɗanda sun riga sun yi banning ɗinsu, ba ka iya rubuta su. In ka kula.
To in ka rubuta, tsaye da kai za su yi ko?
In ka rubuta akwai wanda za su tsayar da kai har abada, akwai wanda ƙwarai ko akwai wanda
za a ci har da TikTok su ma sun ɗauko
wannan. Ƙwarai ko, ƙwarai ko, har TikTok Ai na ba misali Yau wata kalma da bata dace ba za su yi banning ɗinka.
cewa da ka sa wani abu ko kai wata kalma. Yanzu kenan wasu ba da saura.
Yanzu ko mu da YouTube ka biya, akwai kalmar da ma in ka faɗe ta ta yi nauyi, kalmar sai dai ka canza ta, amma ba a biyan ka in ka sata.
Ta yi nauyi. To kaga wannan an samu sauƙi ƙwarai, amma in ka diba gaskiya kusan manhajar da ta yanzu matsala ita ce WhatsApp. Domin ita WhatsApp ba ta da wannan dokar.
Ita sake take.
Ba sake take. Komi kana iya sawa, kuma komi kana iya ɗorawa, kuma komi ana iya turo maka. Amma in ka diba su sauran akwai sauƙi ƙwarai da gaske, kusan 90% an samu sauƙi ƙwarai gare su. To nan ne a nan. Sannan akwai ɓangaren abin da shahi kuma yaɗa ƙarya da labarin ƙanzon kurege yana cikin matsalar social media. Wani na can zaune a cikin ɗaki ne bai ma nan zai ƙirƙiri labarin ƙarya da ƙazahi ya ɗora mana. Bari in baka misalin abin da ya faru shekaran jiya, shekaran jiya. Akwai wani ɗan biki da an kai na 'yan wasan kwaikwayo a Lagos, wanda akwai wata arewa wadda ta ɗan shigar da bata dace ba dai ta shigo wannan a zauren. Bayan ta shigo sai an ka ɗauki, akwai wani ɗaya daga cikin mataimaka ga sabon zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, ya taɓa ɗora hoto ne duka ko wata guda bai ba, ya ɗora hoton cewa ga ya tuno da tsohuwar sana'a ta yi, ma'ana ɗinkin tela. Sai wani aboki ne ya ɗan yi mocking ɗinai, shi ma ɗan jarida ne, ya ce, sai ya ce kun gan shi ne, shi ya ɗinka ma wance kayan da ta sa, saboda kayan bai dace a ce a matsayin ta na arewa musulma ta sa su ba. Da wasa ya yi kuma nan ma abun ya faɗi wasa ne ya kai. Amma abun ya ta yawo a duniya.
Cewa shi
Kun ga tsinannen telar da ya ɗinka ma wance, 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 kaza, kaza.
An ka bi.
Yawwa, to za ka ga akwai labari wani ma ta duniya za ta Yawwa, ko a canza ma labari ma'ana.
Ko a canza ma labari ma'ana.
Ko ka rubuta, ni ne na taɓa rubuta wani labari, na taɓa buga wani labari a Maibiredi TV da na aza online, sai na ga wata kafar watsa labarai ta Turawa ta canza ma labarin gaba ɗaya, komi siga da hoto da komi ta ɗauke shi. Ta ce Zamfara abun ya faru, kuma wanda ni da labarin yake ƙarya ne, ba haka yake ba. To akwai wannan ne a nan. Sannan akwai kuma issues na abin da ya shahi roƙo. Akwai e-beggars da sun ka samu a sanadiyar social media, waɗanda ba su sana'a komi, aikinsu kawai sun samu 'yar waya ta 30,000 ko 40, sun sai 'yar data su, za su ta bambaɗanci da roƙo, su yaba ka, su kushe wanda ba so domin ka samu naira ka ba su, wanda wasun su ba su ma sana'a komi. To akwai wagga illa ciki. Sannan na biyu shine akwai na abu na huɗu, akwai ɓata ma matasa da ɗalibai lokaci. Domin abu ce mai jan hankali ko mai ɗauke lokaci. Lokacin da ya kamata wasu daga cikin matasan mu su je su yi karatu ko su yi wani tunani wanda ya cancance su, to za su ɗauke lokaci akan kafafen sada zumunta suna abubuwan da ba su dace ba. Sannan sai abin da shafi kuma ɓata tarbiyya. Ka ba ɗiyarka tarbiyya ko ka ba ɗan ɗanka tarbiyya, cikin lokaci kaɗan za su samu wasu abokai ko kuma wasu masu baƙar tarbiyya online su ɓata masa tarbiyya, abubuwan da ba su taɓa gani ba su turo masu su, musamman ta manhajar ita WhatsApp. Saboda ita sake take. Da kuma kalamai waɗanda ake, waɗanda ba su dace ba a matsayin na wane da wane a ce. Sai kuma abu na gaba shine cin mutuncin masu mutunci. Da yawa za ka ga cewa a matsayinka na matashi, dan kana son wani ɗan siyasa wane ko kuma ƙila wani malamin addini wane, saboda ɗai kuna da bambancin aƙida, ya yi wani abu wanda kai iliminka bai ma kai ba, za ka zo ka hau social media ka zama malamin kanka, ka ci mutunci ne, ka ɓata mai suna, wanda idan za a zo a zauna a yi maganar ilimi, kai ba ka ma magana ko ka zama cikin ɗalibai ne da zai iya Ba ka iya zama cikin ɗalibi ne saboda ƙarhin
Tabi'i na tabi'i na ɗalibi.
Amma shi za ka
tunanin ka ce mai a wane kaza ne. Akwai waɗanda za ka gan su matasa ne, ba su da aiki sai wannan abun. Su haka su ma 'yan siyasa. Wani in za ka gan shi face to face ba ka iya faɗi maganar da ka faɗi mai, amma ka ci mutunci ne, ka ɓata mai suna, wanda ni dai a yanzu ban san amfanin ɗaya daga cikin waɗannan ba. Domin idan ka diba, yau na ci mutuncin ƙila Matawalle, ban tunanin Dauda zai yi da ni saboda na ci mutuncin Matawalle.
Don zai yi tunanin yadda ka ci mutuncin
yawa, in ban samu abin da nika so ba zan ci mutunci ne. Haka zalika in na ci mutuncin Dauda, to ban tunanin ƙila Matawalle zai ɗauke da muhimmanci, domin asali ma can asalin abin da su kansu suka so a tsakaninsu ba su dan abin da ka faɗi ma wani bai sa a so shi ko bai sa a ƙi shi. Don haka a matsayinmu na matasa, Muna ƙara kira ga 'yan uwa matasa mu tashi mu halka waɗannan abubuwa, mu kula da su wurin amfani da social media. Kamar na faɗi can, akwai hanyoyin zaman gari da yawa wanda in ka bi su a social media za ka ci abinci, za ka ciyar, za ka sha, yau Za ka samu mutunci ga malaman addini da kuma al'umma ka baki ɗaya.
Za ka ci riba, za ka samu kuma mutunci.
To mai saurare, ka ji bayani a taƙaice kamar yadda su duka bakin namu suka yi magana cewa a wannan maudu'i faɗi gare shi da yawa. Idan muka ci gaba to za mu canye lokacin gabaki ɗaya, kuma watakila ku ba ku ɗan ce wani abu ba. Bari mu koma wurin masu sauraron mu domin su ma mu ba su dama don su kira su ɗan tofa albarkacin bakin su, duk da yake ba lokaci sosai. Lambar da za a kira ce 07087106828. Bari in sake maimaitawa: 07087106828. Yau muna magana akan alfanu da kuma rashin alfanun zaurukan yanar gizo, wato social media ko kuma kafofin yaɗa bayanai na zamani. Duk dai da ka kira dai haka dai ne. Wato kuma da Allah idan an kira a kashe akwatin rediyo na farko kenan, na biyu kuma a je kai tsaye, na uku da Allah kada a maimaita abin da baki suka ce saboda lokaci da muke da shi bai da yawa. Da haka muna da akwai kiran ku. Ga mutum na farko a layi. Salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Da wa muke?
Ina magana da Hassan Gando.
To Malam Hassan, muna jin ka. Mu ce ta gudunmuwa.
An tashi lafiya?
Lahiya lau.
Ina da yi muku fata alheri da yake yanzu na samu.
To muna godiya. To 07087106828. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum salam, barka da aiki.
Barka dai, da wa muke?
Hello?
Muna jin ka, da wa muke? To wannan kila bai jin mu, amma muna jin shi ta rangadadawa ke cewa ko. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. San turakin Adabka, barka da wannan lokaci.
Barka dai, da wa muke?
Da fata an tashi lafiya. Kai tsaye suna na Isa Salisu Bukau daga nan daidai da Plaza.
To muna jin ka, Malam Isa.
Na ji su Malam Abdulmalik sun yi cikakken bayani a kan sha'anin social media, Allah ya saka musu da alheri.
Amin su.
Kuma sun kara muna ilmomi da yawa ma da wayewar kai. To ni tambaya garan ƙwaya ɗaya, san turaki. Hello?
Muna ji, muna ji.
Masha Allah. Tambaya ta dai ce, a baya ya yi wani bayani ya dan ja hankali na, shin sha'anin social media kawai idan mutum ya dan samu yin nisa a ciki, to irin mutane daban-daban da zai ta fuskantar mu'amala tare da su, to dole da wani harshe ne na Ingilishi za a amfani da shi ko kuma wani harshe na daban? Wannan shine tambaya ta, da fatan za a kara wayar da kai na lafiya kuma gidan lafiya.
0708710. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam.
Da wa muke?
Adabka, an tashi lafiya?
Lahiya lau.
Ina bakin ka barka da zuwa, Allah ya saka musu da alheri. Kuna tare da baban Sara daga Yan Doto.
To muna jin ka.
Yana da ɗaya da ya sami ko social media gaskiya ban yi, saboda me yasa yau ko wanda ya baka kwana guda ma an ce ka girmama shi.
Wallahi.
Ballantana da ya baka shekaru, kuma manyan malamai ga su na yanzu za ka ga ana jin labari da aka tsarga babban malami, abun ba ko shawa. Sannan sai ka ga mutum bai yi aikin 100,000 ba an tura an ce yayi na miliyan ko ka. Allah da ya mana magani, Allah ya shirya mana da shi.
Amin, amin.
Tashi lafiya.
Kuma ina ganin Abdulmalik, watakila idan muka ɗauki magana nan ta matsala ta ƙarshe da ka yi magana ta cin mutunci da rubutu da ake yi musamman na ƙazahi ga wasu masu mutunci. Ina ganin rashin ɗaukar wato mataki na shari'a yana ɗaya daga cikin abin da ka sa waɗannan yara na ci gaba da irin waɗannan abubuwa.
Tunda an ga wani yayi ya sha.
Abin da ka faruwa gaskiya, magana gaskiya, irin ƙasarmu Najeriya, ba ma ƙasarmu Najeriya ba, ni a ma duniya ina tunanin maganar gaskiya irin ɗaukan matakin nan ne na doka na shari'a ga masu amfani da ita zai ɗan yi wahala. Ba wai zai yi wahala, misali ni kowa ya san account ɗina, kowa ya san naka Nasiru Musa Adabka, kowa ya san na Rufa'i Yubi. Tabbas akwai ƙarancin na ɗaukar doka, duk da abin ma yawan nashi yana da yawa maudu'in. Dan akwai ma abubuwan da dama aka bari shi sake a Najeriya. To amma dai nan wurin to illa ita ce ai idan ni an san ni, kai an san ka, an san wani.
Shi ba a san wancan ba.
A'a, Yanzu ina cikin gidana ina iya buɗe akawun na Facebook ƙwara 30.
Lokaci guda.
Lokaci guda. To in na rubuta wani abu da wani suna wasani ne. Babu wanda ya sani.
Kamar in kana da Malik ka koma Salisu.
Yauwa, ni koma Salisu ko in koma John.
John.
Yawa in yawa shi wa zai gane yawa yanzu ai bari mu haɗu maka Yawa, ko harka 419 ɗin ga da aka yi a online.
Iyakar ta ko ka ɗauko wata kalma ɗaya. Tunda na ga akwai wanda ya sa maka ne ɗan jahannama ko?
Kwarai ko.
Kaga
Yawa, akwai wanda ya sa maka ne ma Bello Turji.
To ka gani.
To ka gani. To idan ka diba yanzu za ka ga cewa ko irin hacking ɗin ga da aka yi, ai majority za ka ga an sa misali ne an taɓa.
Iyaka abu da kenan. Amma yau da gobe jami'an tsaro suna tracing kuma har su gano wanda ya buɗe wannan account.
yawa suna Yau har su ga. To in ka diba irin halin matsalar ce ta ƙasar mu Najeriya, Allah ne ya mu mahita.
Amin. Ga wani alayi. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sai Turaki, an tashi lafiya?
Lahiya lau, da wa muke?
To ina yi wa mai gidan jiki barka da zuwa da abokin aikin shi, suna na ran gidan Sambo Gusau.
To Malam Rabi'u.
To na ji tambayoyi, na ji irin bayanan da suka yi. Gaskiyar magana dan Turaki, bayanan da suka yi babu ba a ciki, wannan haka take. Sai dai kamar yadda masu iya magana kan ce, koyi da kyau ga da kyau.
zai
In ka rubuta abun ƙwarai za ka ga sakamakon ƙwarai. Shin dan Turaki, tambaya ta a nan. Kana tare da ni?
Muna ji, muna ji.
Yawa, to shi da wanda ya riƙe rediyo, shi mu'amala ta rediyo kawai ya sani. Da wanda ya riƙe social media, shi cikin su waye zai iska riba na wajen samun labarai? Na gode.
Labari.
To bari an samu wanga da sauri. A gaskiya yawa yawa To bari in fara da wanga to.
To ai kaga akwai wata wadda baka ansa ba.
A magana gaskiya, yanzu wanga zamanin da ake ciki, labarai sun yawa a kafafen sada zumunta. Domin idan ka diba, in ka ebe labaran mu na nan kafafen sada zumunta, kafafen watsa labaran mu na nan cikin gida, irin na nan dai cikin gida, to kusan 90% na kafafen watsa labarai na waje duk abun da suka yi suna yi ne online ne a kafafen sada zumunta. Sannan akwai labarai kashi 70
Yanzu ma ai ta kai ma da sahi in ma za ka saurare kafofin yaɗa labarai na waje. Ba ma ruwanka da rediyo da wagga waya.
Ni yanzu kaga misali kamar Rabiu, asali na asali na ni duk abin da na
A'a, ka cewa gidan rediyo
A baka fahimta ba, ai ana magana akan ci gaba.
zama ina iya ce maka ina iya ce maka rediyo shi asaliya, domin asali duk wani guidance na rayuwa sanadiyar rediyo ce. Amma yanzu ina ganin na yi shekara 4 ban da rediyo, sai dai da wayata nika sauraron komi, duk wata kafar watsa labarai ga online.
To ai ko mu ko mu yanzu muna online.
Yau ka ko
Tunda yanzu in ka tai www.radionigeria Duk inda kake duniya za ka saurare.
Yawa, to kaga za a saurare ku. Yawa, za a saurare ku haka. Sannan akwai labarai wanda baka samun su ga rediyo amma kana samun su online, amma kuma nan sai ka taka tsantsan domin akwai na ƙarya. Amma sai ka dibi kafafen sada zumunta wanda ka tabbatar duk abin da sun ka faɗi, to kusan in ce hadisin ba ƙauye ne. To za haka sai ka yi unhwani da su ba. Sannan sai tambayar da shi wancan da ya daga Bebeji ya ce magana harshen da ya kamata mutum ya rinka amfani da shi, ya shi Facebook da gani kamar duniya ce, kowa account ɗi ne kamar duniya ta ce. Duk abin da hake rubutu da shi da yaren da haka amfani da shi ya to sanadiyya ta za a bi ka. To duk wanda ya bi ka kuma account ɗinka, to yaren da hake magana da shi zai rinka fahimta. Yan addini haka karantarwa, to a nan kafafen sada zumunta ɗin su za a gani.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, da muke?
Barkan ku da ƙoƙari, kuna magana da Awal Kabiru gidan gyari.
To Malam Awalu.
A dafka a duk irin wannan lokaci da ka bullo da irin wannan maudu'in, musamman idan ka ga to wannan bakin kuna wayan mana da kai. Alkhairi.
Amin amin.
A nan gurin a wanda nake so gare ku a dafka, kai da wannan mayan bakin, shin akwai dan Allah ya za a yi duk lokaci bayan lokaci su zan samun dama suna shigowa wannan gidan domin wayan mana da kai, domin ta sanadiyar hakan ne za ya sa a rage irin wayannan abubuwa.
To. To ai shigo shigo eh.
Wanga yana ɗaya daga cikin ƙuduri na ainihin Pride FM wadda take bamu wannan dama lokaci ba lokaci domin mu zo mu amfana da al'ummar jihar Zamfara.
Wa alaikum assalam, da muke?
Barka da kuna tare da Aminu da kula da ta samu da karkashi.
To Malam Aminu.
Ba sha Allah ya dai da yake yanzu da wallahi na kama ku, ban san maudu'in da ake tattaunawa.
Wai kana gona ko?
Gaskiya ka.
Malam Aminu kenan. To Malam Aminu na da ƙoƙarin bugowa akai akai gaskiya. Ga wani alayi. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kuna tare da wani hoto dan Galadima da wurin.
To dan Galadima.
Ina muku fatan alheri, Allah ya sa a tashi lafiya.
Amin ya Allah. To muna godiya.
To ina ganin za mu anshi kira ɗaya sai mu je ga bakinmu, daga nan sai mu naɗa tabarmar shirin. Salamu alaikum. Hello? To wannan ba mu ji. Za mu dai ansa kira ɗaya tun da wancan bai samu ba. Salamu alaikum. Lahiya lau, sai ka ɗaga murya fa.
Yawa. Ina magana da injiniya Nazifi daga Bebeji Plaza.
To injiniya.
Mun ji bayanan manyan malamai ga social media. Allah ya saka musu da alheri.
Amin.
Ni kamar tambaya ta da suke da ita sai kwara guda ce.
To abin nashi ya yanke.
Network ya abin.
Ya yanke wallahi.
To daga haka nan za mu dakatar da ansa kiraye-kiraye. Bari mu je ga Abdulmalik, bari mu fara da Rufai Bala UMB. Cikin sakan 30 me zaka ci dangane da wannan maudu'i da muka tattauna a yau?
Ba abin da zan ce sai ina godiya ga muna godiya ko al'ummar jihar Zamfara ma muna godiya a nan ga wannan gidan rediyo na Pride FM bisa ga namijin ƙoƙarin da suke na zakulo irin waɗannan shi wanda ke amfana al'umma, musamman a social media, wanda cewa kusan shekara ɗaya kenan duk lokaci ana kira mu da ni da Abdulmalik Sa'idu Mai Biredi domin mu yi sharhi akan wannan abun gaɗin. To Allah saka masu alheri, kuma Allah sa jawabin da aka yi amfani dukkanin al'umma baki ɗaya.
To ni abin da zan ce shine musamman
To ba ka bari in gabatar da kai kai. Oi.
Ka san yana cikin zimma fa yanzu.
To yanzu bari mu koma ga Abdulmalik Sa'idu
Ka ce MD kana baka cewa
Idan bari mu koma ga magana abin da ya shahi baban Sara Indoton daji, ina ganin sanadiyar wasu illola da ake yada labarin ƙarya da ƙanzon kurege, ƙarya da ƙanzon kurege a social media, bai kamata a ce ka baka social media ba. Domin idan mun ka diba amfani kamar duniya ce, akwai inda aka abun kirki, akwai inda aka na banza.
Hanjin jimina.
Yau hanjin jimina ne, akwai na ci, akwai na zubarwa. To haka kai ma kana iya kai amfani da ita kamar yadda mu muke amfani da ita, ko muna cin amfanin ta, ko rayuwar mu akan ta Yawa, kai subscribe din Mai Biredi TV.
Kuma ta ya subscribe. Yawa.
Sai ka biya kuɗin talla. To mai saurare, duka duka nan ma ka ƙarshen shirin na wannan rana, wato na alfanu da kuma rashin alfanun zaurukan yanar gizo, social media. Kuma da fatar al'umma sun amfana da abin da aka ji, kuma za a ƙaru ko kuma an ƙaru da abin da aka ji. An ce dai dama duk abin da ka ɗauki rayuwa to haka za ta kasance maka. In ka ɗauki kafar sada zumunta a matsayin kafa ta neman arziki to za ka samu. In ka ɗauke ta a matsayin ta neman labarai za ka samu. In ka ɗauke ta a ɓangaren baɗala ma za ka samu.
Allah shi
In ka ɗauke ta a ɓangaren da za ka saurari wa'azuzzuka da karance-karancen malamai da hadisai da Alƙur'ani da komi kai za ka ga. Yanzu ma har Alƙur'ani akwai inda live tashar da ka kamo ta Ƙur'ani ɗaya ne za ka ji ana tilawa da
Kaga na haɗi maka faɗi da aga wanne.
Akwai waɗi abubuwan ne duk dai da ka ɗauke su haka za su kasance maka.
Yanzu
Don haka kar a manta duniya gida ce wadda za a bari a koma gobe kiyama. A madadin hukumar Rediyo Najeriya Pride FM Gusau wadda ta ba mu dama muka tattauna a cikin wannan shiri a yau a cikin shirya ma kwana, da kuma waɗanda muka tattauna ta da su, Abdulmalik Sa'idu Mai Biredi Gusau, shugaban rukunin Mai Biredi TV, da kuma Rufa'i Bala Yubi Gusau wanda wani ne mai amfani da wannan kafa ta yanar gizo. Sai Nasiba Sale Jibrin ta sa da ku, Balarabe Idris Gusau ke shirye shirin. Nasiru Musa Adabka, dan mutanen Adabka da na gabatar, ke cewa a yi sallar Juma'a lahiya. Wassalamu alaikum.
Juma'a.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.